Hangen Dala ba shiga birni ba.
A akwatunan da jagoran Kamala Ibrahim Shekarau ya yi zaɓe, ƙuri'a biyu ya samu ko uku ce, ka ƙi ka gaya mana.
Abinda muka ce, inda aka sai da makabarta, aka sai da masallaci.
Muna so a taimaki al'umma duba da yanayin da muke ciki.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun bayan dawowar Najeriya tsarin demokaradiyya a shekara ta 1999, kowane shugaban ƙasa ke gudanar da irin tasa demokaradiyyar tare da kawo tsare-tsare da za su ciyar da ita gaba a wani salo na ƙara haɓaka ta. Shugabannin ƙasar da dama dai da suka shuɗe an sha jiyo yadda aka rinka ƙorafi kan salon kamun lodayinsu, musamman zargin fito da wasu tsarika da ake kallon ya saba da buƙatar talakan ƙasa. Sai dai kuma duk da wannan batu, ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle na cewa tsarin demokaradiyya na tafiya yadda ya kamata a wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Cikin wata sanarwa da ministan ya fitar, ya kuma ce tsarin gwamnatin ya bayar da cikakkiyar dama ga kowane ɗan ƙasa, a don haka masu kiraye-kirayen dawowar mulkin soja jakadu ne kawai na marasa son zaman lafiya. A cewar sa, Najeriya ƙasa ce mai cike da zaman lafiya da dukkanin ɗan ƙasa ke gudanar da sana'o'insa cikin nutsuwa ba tare da wata zanga-zanga ba. A don haka fasa ma'ajiyar abinci da wasu ɓata gari suka yi ba zai taɓa zama ƙwaƙwaran dalili ba. Ko da dai ministan bai gushe ba, sai da ya yi wani gargaɗi ga dukkanin masu irin wannan niyya da cewa gwamnati ba za ta zuba idanu ga waɗanda ke shirin yi wa doka karan tsaye ba. Dangane da batun tsaro kuwa, Muhammad Bello Matawalle ya ce yanzu haka gwamnati na aiki tukuru wajen ganin an murƙushe dukkanin masu tayar da ƙayar baya, musamman a jihohin Zamfara da Kaduna da Katsina da sauran jihohin da ke fama da matsalar tsaro. Wanda ya ce shugaban ƙasa na ƙoƙari matuƙa wajen ganin Najeriya ta kai garin muna fata. Sai dai kuma ƙaramin ministan na wannan bayani ne lokacin da rahotanni ke ƙara bayyana cewa a wannan rana 'yan bindiga sun yi awon gaba da ɗalibai sama da 200 'yan makarantar firamare a yankin Kuriga da ke ƙaramar hukumar Cikunta, jihar Kaduna. Ba wai ga batun tsaro kaɗai ba, wasu 'yan Najeriya na ƙara ƙorafi kan cewa har yanzu babu wani sauyin ci gaban a zo a gani tun bayan kamawar gwamnatin a ranar 19 ga watan Mayun bara. Illa ma dai ta gomashin cire tallafin man fetur da 'yan Najeriya suka samu tun lokacin farko, wanda masana ke cewa na daga cikin manyan batutuwan da suka haifar da tsadar rayuwa ga al'ummar ƙasa. Comrade Bello Basifage ya nazarci kalaman ƙaramin ministan, musamman batun al'amuran tsaro da ma tafiyar demokaradiyya a Najeriya.
Ƙasar nan ta kai ga cewa idan aka ba mutum mukami a cikin gwamnati, zaka ga ba wai wakiltar ƙasar yake ba, ba wai kare ƙasar yake ba, a'a, yana kare gwamnatin da ta bashi wannan mukamin ne komin lalacewarta. Kuma zaka ga cewa mutum yakan iya fitowa ya ba tare da jin kunyar al'ummar Najeriya ba. Amma ai babu wani dalili da minista kamar na tsaro a Najeriya zai kalli idanun 'yan Najeriya ya ce wai akwai tsaro a cikin Najeriya. Ƙasar da wani ke iya zuwa ya kama ɗan ƙasar ya tafi da shi daji ya ajiye, ya ɗauko waya ya buga ya ce a kai masa kuɗi, kuma a kai masa kuɗin kuma ya sako shi, kuma da gwamnati a cikin ƙasar nan. Wai a ƙasar ne zaka kalli mutum wai ka ce wai akwai tsaro a cikin ƙasar? Kuma abin takaici da mamaki, a'a, tsohon gwamnan Zamfara wanda ƙasarsa tana ɗaya daga cikin waje mafi hatsari a Najeriya shi da yake irin wannan magana. Ƙasar da kotu za ta ba da oda ta ce hukuma kaza ta gwamnati ta dakatar da abu kaza, wani lokacin ma ba ma wai oda ba, a'a, judgment, hukunci, kotu ta ce abu kaza da hukuma kaza take yi ta yi da clearing ɗin shi null and void, kuma a zo a samu wannan hukumar ta federal government tana kan titi tana yin wannan abin. Ba ga hukumar Road Safety nan ba, kotu ta hana ta operation a state road, amma yi suke yi. Amma a wannan ƙasar ne za ka yi magana yancin ɗan adam? Saboda haka waɗannan bayanan nasa guda biyu ba su da bambanci da shewar dila ko kuma hamma. Kawai a matsayinsa na wanda yake ganin gwamnati ta masa alfarma ta bashi mukami, saboda haka dole ya fito ya kare ta. Amma mutane irin su ƙaramin ministan tsaro ai kamata a ce yanzu suna cikin koma hukumar EFCC ana binciken su saboda zargi da ake a kansu. A ƙasar da ta ci gaba ba Bai kamata a ce wai an ba su mukami ba har su fito suna irin wannan maganar. Maimakon su yi wa gwamnati hannunka mai sanda, ta fito ta getta sahunta, halin da al'ummar Najeriya suke ciki na tauye musu haƙi da rashin tsaro a gyara su, amma waɗannan muhimman abubuwan da babu su a Najeriya shi yake fitowa yake magana cewa akwai su a Najeriya, wanda duk mai hankali a Najeriya ya san wannan maganar kawai an yi ta ne don a ba wa gwamnati kariya, an yi ta ne ba tare da la'akari da sani ga halin da al'umma take ciki.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, manazarci kan al'amuran da kaje ya zo a Najeriya. To amma da alama za a iya cewa batun matsalar tattalin arziki ka iya shafar wasu daga cikin jihohi, domin kuwa wani bincike da jaridar The Punch ta fitar ta ce ta gano cewa nan ba da jimawa ba wasu jihohin wannan ƙasa 24 ba za su iya biyan albashin ma'aikata ba har sai sun rinka samun tallafi daga gwamnatin tarayya. Binciken dai ya kuma nuna cewa jihohin Lagos da Kano da Anambra da Edo da Enugu, Imo, Kaduna, Kwara, Osun, Ogun da kuma jihar Zamfara su ne kaɗai za su iya riƙe kansu tare da biyan albashin ma'aikata, la'akari da kuɗaɗen shigar da jihohin ke samu. Amma koma bayan waɗannan jihohi, binciken ya nuna cewa sai sun samu tallafi daga gwamnatin tarayya kana za su iya biyan albashin ma'aikata. Ko da dai cikin binciken sun bayar da misali ga wata hira da aka yi da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, wanda ya ce yanzu haka gwamnatin tarayya ta ƙara yawan kasan da take baiwa jihohi tun bayan cire tallafin man fetur. Gwamna Uba Sani dai cikin waccar hira, kamar yadda jaridar The Punch ɗin ta rawaito, ya ce hatta albashin watan Mayun bara sai da jihar Kaduna ta yorance kana ta iya biyan albashin ma'aikata, amma bayan cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya yi, kuɗaɗen da ake turo wa jihar na iya isar ta biyan albashi har ma da wasu ayyuka. Cikin wancan bincike dai ya kuma bankaɗo yadda rashin wadataccen kuɗaɗen shiga ke tilasta wa jihohi ciyo basuka domin biyan albashi. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda sauran jihohin za su ɗauki matakan da zai zame musu maslaha, tunda dai har yanzu al'umma na fama da tsitsin rayuwa, wanda wala Allah hakan ce ta sanya cibiyar margayi Alhaji Sule Galadima Garo ta bayar da tallafin abinci ga mabukata ƙarƙashin jagorancin sakataren cibiyar Imam Sagir da kuma shugaban barista Ishak Adam Ishak. Har ma yayin jawabin da ya gabatar, shugaban cibiyar ke cewa sun yi ne domin dai rage wa al'umma raɗaɗin rayuwa.
Duba da yanayin da ake ciki, tsananin rayuwa, to a irin wannan lokaci abu ne mai kyau ya zanto cewa an kula da rayuwar mutane gwargwadon yadda zaka iya, tunda zaka yi shi ne akan ƙa'idar fattakullaha mastata'tum. To sai ma ga mu samu waɗansu mutane masu matsananciyar buƙata daga cikin iyayen marayu da kuma waɗanda suka zanto cewa sun gajiya, dan ya zanto cewa mun rage musu wannan raɗaɗin. La'alla Allah maɗaukin sarki a sanadiyar haka ya wannan bawan Allah rahma, Alhaji Sule Galadima Garo, ya haska kabarinsa, ya sa kuma aljanna makomarsa, wanda wannan haka addini ya kora. Allah zai taimaki mutum matuƙar yana cikin taimakon ɗan uwansa. Ku ji tausayin waɗanda suke akan ƙasa, wanda yake a sama kuma sai ya zanto cewa ya ji tausayin ku. Duba da irin waɗannan abubuwan da kuma rage mutane raɗaɗi, cewa duk wanda ya yi wani damuwa, Allah maɗaukin sarki zai yaye daga cikin damuwoyi, Allah zai yaye mai damuwa daga cikin damuwoyi na ranar alkiyama. To wannan ya sa masu mu sauƙaƙa wa al'umma kuma mu tawassuli da wannan aiki cewa Allah maɗaukin sarki ya cikin wannan bawan Allah, ya gafarta masa, ya sa aljanna makomarsa, ya shirya masa da zuriyarsa, ya haɗa kansu, ya sa su ci gaba da ganin daidai a cikin rayuwarsu. Kuma masu gudanarwa, Allah ya kasance da mu, ya ba mu aljanna, ya yafe mana, ya cikin iyayenmu da malamanmu. Da cikin mutane 120 mun ba waɗannan a wannan mataki, sannan kuma za mu iya gayyato waɗansu mutane kuma mu ba su a wani mataki na gaba. Wannan shine abin da muka tsara a daidai wannan lokaci. Shi sa wanda muka yi wannan ya mafi wancan adadin abubuwan da ya kamata a ce mun yi. Fatan mu dai Allah ya karɓa kuma ya sa aljanna.
Barista Ishak Adam Ishak kenan, shugaban cibiyar marigayi Alhaji Sule Galadima Garo, wanda kammala jawabin nasa ne kuma sai guda cikin waɗanda suka amfana, Malama Aisha Isa, ta yi jawabin godiya.
Ni uwan marayu ce ne na zo karɓar wannan tallafi. Ina godiya ga wannan ƙungiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara yi arzikinsu. Allah Ubangiji ya sanya musu a mizanin gidan aljanna. Ina kira ga sauran attajirai su ma shigo cikin irin wannan ƙungiya. Su ma ya zamanto an rage mabukata a jihar Kano. Da irin wayannan bayan Allah da bai zamanto mu irin mabukata sun zamanto suna cikin wani hali ba. Allah ya ƙara buɗa musu.
Malama Aisha Isa kenan yayin karɓar tallafi daga cibiyar marigayi Alhaji Sule Galadima Garo. Yanzu kuwa bari mu shiga cikin al'amuran siyasa ka'in da na'in, Tare da farawa da masu kalaman tuni ga gwamna dangane da waɗanda suka yi gini a filin makaranta, wanda dattijo Usman Muhammad Gama ke cewa ina wancan batu ya kwana.
Abin da ke tafi da wannan fili shine shawara ta biyu ga mai girma gwamna. A mai girma gwamna, yaƙi da zalunci da azzalumai abu ne mai matuƙar wahala. To amma cikin taimakon Allah, in ka tashi tsaye, Allah zai taimake ka. Manufa, lokacin da kake kamfen ka yi alƙawarin cewa duk wanda ya sayi makaranta ko makabarta ko masallaci, to wannan mutumin to a ɗauka ya sayi gaibu. Domin ji saboda tsabar wato abin mamaki, wasu mutane wanda suka yi sayi ɓangare na wannan makarantar nan ta harkokin addinin musulunci, mun ji wai har sun kai ƙara cewa wai abin da suka sa sun sayi shi ne bisa doka. To muna fata mai girma gwamna za a bi hanyoyin da suka saya na doka, to a bi hanyoyin da za a iya karbuwa da jama'a kayan su, domin matuƙar tsabar rahin kishi ne mutum shi babu 'ya'yansa a makarantar, to makarantar da 'ya'yan talakawa suke wannan, to su haɗa kai da mutane marasa kishi a saye wajen a tamfatsa gida, sannan 'ya'yan talakawa in ma me za su yi su wannan ba ma goyon bayan wannan. Saboda haka ka tayi tsaye mai girma gwamna.
Ba ku daina rusau din baki?
A ba magana ai, in dai rusau na gaskiya da adalci ne, muna goyon bayan a ci gaba da rusa inda aka ci zalin jama'a 100%. Domin ai ba ce muka yi aje a rusa gidan wani ko a rusa a abinda muka ce inda aka sai da makabarta, aka sai da masallaci, aka sai da makaranta, aka sai da abubuwa irin waɗannan na jama'a, to muna fata mai girma gwamna a tayi tsaye a karɓo musu da wannan. In dai wannan shine rusau, to muna goyon bayan wannan rusau to da alheri 100%. Kuma in ka dage Allah zai taimake ka, domin kuwa kai wa jama'a alƙawari, kuma muna fata za ka iya cika wannan alƙawari da ka ɗauka.
Dattijo Usman Muhammad Gama kenan, guda cikin masu nazarin siyasa. To sai dai a wurin mabiya jam'iyyar gwamnatin irin su Hadiza Gandu, cewa take ya zama wajibi ta yi godiya ga gwamna tare da haska nagartar Honorable Bashir Sanata a batun takarar shugabancin karamar hukumar birni.
Irin kyautatawa al'umman jihar Kano da ike yi. Bayan haka mutum ne wanda ba shi da girman kai, wanda duk kankantarka idan ka zo da shawara ko ka gwada mashi abin da ike wannan shine saiti, wannan ba saiti bane, wallahi Injiniya Abba Kabiru Yusuf ina karɓar wannan gyara, kuma gyarawa ike yi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah ya biyi mana tagomashi da wannan jajirtacce balaraban gwamna, alherin Kanawa. To ai wasu gwamnonin na baya, ina mai tabbatar maka shaka tafi ne, ba abin da suka iya. Ma ka shawarce su, ka ba su shawara, ba sa ɗaukar shawara. Da haka kuma nake son in ƙara baka shawara, mai girma Abba Kabiru Yusuf, ina mai tabbatar maka ga ɗanka da jajirtacce kuma ɗan gwagwarmaya wanda ike mai kishin duk wani ɗan Kwankwasiya a jihar Kano, ina mai tabbatar maka shine Bashir Sanata, domin me mutum ne mai haƙuri, mai hankali, haƙili, wanda ike ba cin mutunci ga ƙananan mutane, ba raini ga manyan mutane, kuma mai biyayya ne shi, jajirtacce ne. Bashir Sanata yayi a rayuwa.
Me kuke so?
Muna son a bashi takarar ciyaman ɗin municipal local government, don municipal shi suke so, shi suke yi. Sabida haka mai girma gwamna, ina baka shawara a baiwa Bashir Sanata wannan takara, domin idan aka bashi wallahi ba zai baiwa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kunya ba. Abba Kabiru Yusuf ba zai baka kunya ba, domin ya san yadda zai tafi da al'ummansa 100%. Mutum ne mai alkunya, mutum ne mai daraja, mutum ne
Ba kwa ba 'yan karamar hukumar birnin su zo su kira a zaɓe shi?
To ni ba 'yar karamar hukumar birnin ba ce isa, domin na san abin da mutanen Kana su 'yan karamar hukumar birnin suna bayani a kansa. Shi isa na zo nake wa mai girma gwamna wannan bayanin. Da haka kuma nake ƙara kira ga mai girma gwamna, ka ƙara duba Alhaji Usaini Abdullahi Dawakin Tofa, shi ma mutum ne haka ike jajirtacce.
Hajiya Hadiza Gandu kenan, 'yar Kwankwasiya a Kano. Gaba ce da ta kawo mu ɗaukar wata ziyara da ƙungiyar Kwankwasiya Women Network ta kai wa Honorable Abba Latas Tukuntawa, wanda shi ma ke neman takarar shugabancin ƙaramar hukumar ta birni, har ma aka jiyo shugabar wannan ƙungiya Hajiya Hannatu No Shekin na roƙo ga jagororin jam'iyyar NNPP.
Kowa ya ɗan siyasa a ƙasar nan, siyasa ba za ta cika ba sai da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A siyasa Kwankwaso shine mentor. A siyasa Kwankwaso shine hero. A siyasa Kwankwaso shine champion na democracy. A siyasa Kwankwaso shine tested, trusted. Ko kana so ko ba ka so. Idan ka ambaci Madugu, gaban su faɗuwa ike, kuma dole mu faɗa Kwankwaso a ƙasar nan kaf shine bridge builder, shine wanda in ya ce yes, yes, shine humble, shine loyal, shine competent. Ko kuna so ko ba kwa so, sai mun ambaci Madugu, saboda yanzu a jihar Kano ko kai Kwankwasiya ko ka rungumi transformer. Kuma muna nan akan gaba, Kwankwasiya muke yi. Saboda haka mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban Kwankwasiya na duk duniya, mai girma Abba Kabir Yusuf, mai girma Kwamarat mutanen arziki, mai girma gwamna mutumin kirki, Kwamarat Abdulsalam Mutum. To ga ɗanku, ga ɗanku nan Abba Lates, jikanku ya fito takarar municipal. Abba Lates gashi nan. Abba Lates shine ƙaramin su, shine babban su. Mai girma gwamna, mai girma gwamna, mai girma mataimakin gwamna. Duk abin da kuka ga iyaye mata sun zo sun ambata, to wannan harka da gaske suke. Abba Lates gashi nan, ga 'yan municipal kaf ga su nan sun haɗu.
Kammala jawabin Hajiya Hannatu No Shekin ke da wuya, sai Honorable Abba Latas Tukuntawa ya mayar da nasa jawabin.
Alhamdulillah, na gode, na gode sosai iyayenmu da kuka halarci wajen nan, kuka yi tattaki har ofis kuka kawo min ziyara. Ina godiya sosai da sosai. Ina godiya, ina godiya sosai da sosai. Insha Allahu iyayenmu ga kunan dai gaba ɗaya kun yo yuya guda kun halarci wajen nan. Alhamdulillah, ina ƙara godiya sosai da sosai. Muna ƙara addu'a tun daga watan azumi nan zai zo. Iyayenmu ya kamata ku ƙara dage dantse a ƙara yin addu'a sosai har Allah ya kai mu gaci. In Allah ya kai mu gaci, mu ma muna da wani babban tagomashi. Duk da haka ma, a hakan ma za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi muku wani abu goma ta arziki. Ga wata da za mu shiga mai albarka wanda za mu tabbatar da cewa kun yi miya da nama in Allah ya yarda. Godiya da zuwan da kuka yi wannan wajen, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun faranta muku iyayenmu insha Allah.
Honorable Abba Latas Tukuntawa kenan, bazawarin kujerar shugabancin karamar hukumar birni. Sai dai kuma yayin da ƙungiyar mata ke wannan ziyara, matashi ya Zali Harana ce ke cewa tana da shawara dangane da lamarin shigar mata cikin al'amuran siyasa.
Ni abin da yake tafi da ni, ina son in jawo hankalin mata game da siyasa.
Kan me?
Akan siyasa ba ta da wata riba, don ni ga nauce ba jiyo ba, akwai abubuwan da suka faru da yawa a cikinta. Kamar yanzu akwai ƙawata, aminiyata, wacce muka yi harkar siyasa tare da ita. Siyasa ita ce ta sanadiyar rabuwarta da mijinta. Akwai yaro guda ɗaya a tsakanin su. Yanzu komai idan ta tashi ta ce da mijin ya mata abu kaza, ta ce ta je wurin 'yan siyasa ta mata. Sannan su kuma 'yan siyasa da aka wahaltawa sun watsar da mu. Yanzu in ka kira su a waya ba za su daga ba, in ka tura musu sako ba za a yi maka reply ba. Gaba ɗaya sun watsar da mu, ba sa neman mu sai lokacin siyasa yayi, lokacin da suka san lokacin za su more mu, lokacin suke neman mu. Idan
Kun taɓa zuwa kun neme su ba su ba ku goyon baya?
Mun neme su ba su ba mu goyon baya ba. Kar da ma in ce muna neman waɗanda suka fi kusanci da su. Kowa ka neme shi sai ya nuna maka busy, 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 ba za ka taɓa samun complete magana da za ta gamsar da kai ba. To don haka gaskiya ina janyo hankalin mata akan mata yan uwana, yan mata ne wala matan aure ne, akan siyasa. Idan za su yi siyasa, san kalan mutanen da za su je su zaɓa. Ba wai ka je ka zaɓi mutum ba, daga lokacin da ka ɗan more shi lokacin siyasa shikenan, bayan siyasa an watsar da kai, ba a ma ita taka kwata-kwata.
Misali, ke kin taɓa yin siyasa ba a mora miki wani abu?
Ni na yi siyasa ba a mora mun ba, asali ma ni na mora wa siyasa.
To amma yayin da Zaliha Rano ke waɗannan kalamai, dattijo Sani Garka ɗan Batta cewa yake yankin na Kano ta Kudu sun yi dacen wakili, musamman kujerar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Dole in yaba wa Honorable Kawu Sumaila, mai dattawa Kawu Sumaila, mai matasa Kawu Sumaila, mai 'yan dangwale Kawu Sumaila, damuna baki mugunta, audigar rimi fasu kowa ya samu Kawu Sumaila. Santoriya ta Kudu ba ku yi zaɓen tumin dare ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido. Kun zaɓi sanata ɗaya tankar da goma. Saboda haka wannan sanata naku kun sani na sani, kun sani na sani, wanda ya hekara yau watan 8, amma wanda ya hekara 16 aikin da ya yi shi wancan bai ba.
Amma baba, tsawon shekara 16 da shekara 1 fa ana ganin kamar da bambanci ga misali.
Bai yi ba, ɗaya ka ji dan Allah shi Ikawu ya ɗauki yara matasa mutum 100 zai koya musu aikin likita. Shi wancan ya ebi 10 ko 10 bai iba ba. Sannan ya zo ya raba motoci, ya raba babura, ya raba kekunan ɗinki, ya raba inji na ban ruwan rani, kuma ga yana hiri zai bada taki na noman rani. Wancan yayi. Sannan ya zo iyafat ta Kano wacce aka jinginar ya tada cinikin, yanzu ta zama iyafat tamu ta Aminu Kano. Sannan ya zo dam ɗin Tiga ya yi masa yasa wanda Kano ta amfana, Bauchi ta amfana, Adamawa ta amfana, Yobe ta Amfana, Gombe ta amfana a dalilin Kawu Sumaila. To me za ka ce da Kawu Sumaila? Santoriya ta Kudu, wato ba ku yi zaɓen tumin dare ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido. Kawu Sumaila na Sani Tanga Dala, Kawu Sumaila na Anas Abba Dala, Kawu Sumaila na Santoriya ta Kudu, lokal gamman 16, mazaɓu 171, dukkansu na Kawu Sumaila.
Dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta kenan daga Santoriya ta Arewa, wanda shi kuwa matashi Ibrahim Aragetsu shigowa ya da ya ba wa nasu sanatan, wato mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin.
Ina tare da Barau Jibrin Maliya Fadira sai ina nawa na gaya maka. Kai duk wanda nake in dawo Kwankwasiya ba na ta duk hula ba na ra'ayin ku ko za ku ce ni dama da ai ɓangaren kun ce fa ni ina tare da Barau.
Amma ana ganin kamar daga nan ka fara, wala su suka rene ka a siyasa.
A ina ga maka ni ina tare da Barau na ga maka.
Amma ka taɓa yin Kwankwasiya a baya?
A lokacin Kwankwasa ba.
Shi sa aka ce su suka rene ka.
Bai taimake mu na ga maka, na faɗa na taimake.
Me kai na taimako?
Na ga maka lokacin yana gwamna wallahi ba taɓa taimaka min ba. Ha abada ba. Bari ga maka ko gida ya dina mun ko aure ne bai dina mun ba. Ai aure ne ce ne ma na ga maka na gode Allah.
Amma wasu daga cikin mutanensa suna taimakon ka?
Wa ga maka ai an gara APC ne ce na ga maka an taimake ni. Allah ne ga maka. Wai bari ga maka minista nawa ruwa baba Abdullahi Dalama Munguru shine nawa na ga maka. Hab gwardan Allah.
Amma da duk ba a ji kana wannan ba sai da yanzu ya samu dama shine zaka koma jikin shi.
A to ai ne shine na ga maka. Ai bari ga maka baban gani shine nawa na ga maka. Na ga maka wani guda ɗaya na ga maka. Akwai lamba Ilusu Kayu dan majalisar jihar Kano shine nawa na ga maka. Akwai Alasa Azoguwa shine nawa. Akwai Abba Buci shine nawa. Akwai Jajari akwai Shanonu shine nawa. Akwai Makoda Dan Batta shine nawa na ga maka. Ba gudu ba ta baya. Barau shi nawa. An taya taron lafiya a BT, an taya taron lafiya a Jeko. Bari ga maka komar ta zuwa taro ana jiniya ana ji tsoron minista ruwa baba mai jama'a ne ga maka.
Yanzu idan yan Kwankwasiya suna son ka kamar nawa za su aje?
Na ga maka ko mun ne aka kawo ina da ana jira a aje mai rediyon ko mota aka kawo ina jira. Kai bari ga maka Allah A masoyi na ayin Jafaru sannan kuma in dawo amma dai ni shawara ga mai gida na.
Wai in aka baka zaka koma kenan? Tallaka kake kenan.
Ai na ga maka ai da bari titina na ga maka ina godiya abokina mutane mai tiba hanganji kujerar da aka bai na kansila na ga maka da gordana da kuma mani koho na kan aka ba kantoma Allah ta bada.
Ibrahim Arageza kenan daga jam'iyyar APC. Kuma gabanin mu bar jam'iyyar ta APC bari mu leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu tare da ɗaukar kalaman Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo wanda ke cewa sun fara ganin haske dangane da Honorable Alin Dawaki na jam'iyyar PDP.
Na zo na gode wa jagororin jam'iyyar PDP tun daga matakin jiha zuwa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, tun daga kan babanmu Ambassador Aminu Wali zuwa Abdullahi wanda yake a jagoran PDP. Abdullahi babanmu, Allah isaka maka da alkhairi, irin aikin da Sulemani yake yi ya yi kyau. Yau da su da wannan bawan Allah ya haya na Rimi wanda yake a mazaɓar Yankatsare da Isiyaku Bulak wanda yake a Zogarawa, Allah isaka muku da alkhairi. Kun kirawo Alin Dawaki da shugabancin jam'iyyar PDP mazaɓu 15 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Yau Alin Dawaki ya yadda zai taimaki al'umma, ba PDP ba PRP ba NNPP ba APC. Ina kira da dukkanin masu buƙata da azumi su tafi gidan Alin Dawaki su kafa layi tun da wuri. Mune wa Alin Dawaki addu'a, Allah ya ƙara wa Alhaji Aminu lafiya.
Amma dama Bahaushe yana cewa wai raba kafa maganin faɗuwa, wala Allah shi yasa aka raba a PDP kuma aka je APC.
Jayin muna so a taimaki al'umma duba da yanayin da muke ciki. Barista ya gudu, mai gidan ruwa ya faɗi. Allah ya saka wa jagororin.
Shi Alin Dawakin me?
Ina zuwa karkacin ya mun lokaci. Jagororin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari tun daga kan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da Rabi na Gogo da shi Yusuf Dan Bagina, Allah ya saka muku da alkhairi. Yau kun kirawo barista, barista ya yi ladama, ya yadda cewa zai taimaki al'umma. Na gama ya ɗauki 100,000 ya ba wa kantomomi, ya ba wa kansiloli 50,000 50,000. Irin wannan gyaran muke so jayin, ba wani a ringa tafiya.
Yanzu ba sauran korafi.
A korafi idan barista ya sake yi daidai ba.
Wai Oyoyo ya zaɓi barista nan ne da yake ta korafi a
Jayin kai ne shaida, na ajiye mai gidan ruwa na ɗauko barista na ce a zaɓe yi a jam'iyyar NNPP.
Amma kai ka zaɓe shi.
Ni ko ban zaɓe shi ba, irin kuskuren da mai gidan ruwa ya yi ba na so barista ya zo ya sake yin irinsa.
Amma a wancan lokacin ya ba a jiyo ku kun fito kun bayyana cewa ga kuskuren ba wala Allah.
Baka ga Alin Dawaki ba yanzu ya shigo da tirela 2, ya shigo da tirela 5, ga taliya, ga makaroni, ga atamfofi, ga kuɗi ya shigo da su, ya ce na al'umma ne a kuɗinsa na kasuwa. Don haka 'yan majalisar tarayya idan ya gyara mun gyara, idan bai gyara ba mai gidan ruwa yana nan ya dawo.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan daga APC karamar hukumar Dawakin Kudu. APC da ke shan martanin siyasa musamman kan batun cin zaɓe da ahalin jam'iyyar NNPP ke jefan wasu jigajigan APC da shi tun bayan taka ledar siyasa a kakar zaɓen bara, wanda ta bayyana a zahiri ko wani jagora ya fahimci girmansa a bakin akwatu.
Kuma cikin masu irin wannan martani akwai Honorable Sani Baleriya Sani Mai Nage, lakabin Manjagara.
Na zo ne in gaya wa sa ruwa su Musa Iliyasu, su Aminu Black Gwale cewa in suna cin ƙasa su kiyayi ta shuri. Musa Iliyasu, ku je ku duba tarihi, Kantoma Abdullahi Umar Ganduje baya iya cin zaɓe a mazaɓarsa ta Dawakin Tofa. In kuka gangaro, ɗan takarar ku Nasiru Yusuf Gawuna baya iya cin zaɓe a mazaɓarsa. Amma in kuna so ku gane kwalitinsa ko kafasatinsa, ku ɗauko shi ku tsaye da shi takarar kansila, tunda za a yi zaɓen ciyamomi da kansiloli, shine za ku gane darajar Nasiru Yusuf Gawuna.
Mai girma tsohon gwamna fa ya ci zaɓen gwamna a 2019, shi kuma Nasiru Yusuf Gawuna ya yi shugaban karamar hukuma har karo kusan biyu, amma a iya cewa ba sa iya cin zaɓe Baleriya, anya kuwa?
In kana so ka shiga Nasarawan, ga fom nan na takarar kansila ya karɓa. Kuma ina so in gaya wa Aminu Gurgu Mai Fulu, ka duba intelligent report ɗin nan naka, tunda mun baka tambaya baka zo ka ba mu amsa cewar a akwatunan da jagoran Kamala Ibrahim Shekarau ya yi zaɓe ƙuri'a biyu ya samu ko uku ce, ka ƙi ka gaya mana. To ga wata tambayar nan, Aminu Gurgu Mai Fulu, ina so in gaya ma ka sake tura intelligent report ɗin nan naka don ya samo mana labari a shekarun da Malam Ibrahim Shekarau jagoran ka yi shekara 8, akwai wasu kuɗi da aka dinga ɗiba a kowace lokal gamman na al'ummar jihar Kano a matsayin a Daidaita Sahu. To Aminu Gurgu Mai Fulu, ka tura intelligent report ɗin nan don ya dubo mana biliyan 60 ne ko biliyan 35 ne kuɗin nan. Muna sauraron ka, Aminu Gurgu Mai Fulu.
Ko dai kun fara tsorata da intelligent report ɗin nasa da yake kewayawa domin ka masa alƙalaman yadda ake gudanar da wannan gwamnati ta ku?
To ai intelligent report ɗin nasa ma kuskundana ne da almundahana a ciki. Ina so in gaya ma Aminu Gurgu Mai Fulu, akwai kuɗi da jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya rufa jagoran Kamala Ibrahim Shekarau asiri, kuɗin taki. Muna so ka zo ka gaya mana biliyan 6 ne ko biliyan 4 ne wanda jagoran Kamala Ibrahim Shekarau ya yi. Allah ya isa.
Honorable Sani Baleriya Sani Mai Nagge kenan, lakabin Manjagara, ɗan gwagwarmaya a tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Ibrahim Lafazi, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.